Jama'a, assalamu alaikum. To, kasan yan magana suka ce ai naka naka ne, kuma hannunka baya riɓewa ka yanke ka yadda. Mutanen Najeriya da Nijar ko kuma Afirka, kun ga yadda ta kai ɗan baki kumanda. Ban na so kuke ce mai ɗan barkin nan, ɗan baki kumanda yake, ɗan bakin bola kumanda. Kun ga yadda ta kai shi. Mutane dama sun ce bin daga babban Allah, kin daga kuma kin Allah. Sai dai ɗan baki kumandan, mun samu labari kuma yadda muka ji kuma gani a sauran kafofin watsa labarai. Jami'an tsaro na DSS, 'yan sandan ciki, an ce sun kama shi, sun maika shi kotu, kotu ta tura shi gidan yari. Amma an yi saurin kai shi gidan yari, ba gidan yari ba ake kai shi. Da Allah jami'an tsaro na Najeriya, tun da Allah ya sa har yanzu duk da an sa wa Nijar takunkumi mana sai da yawo bai hana ku ba haɗin gwiwa na tsaro. To ku koma ta ɓangaren shari'a ma da Allah a riƙa yin a yi haɗin gwiwa. Mu riƙa samun haɗin gwiwa kamar yadda sojojinmu da 'yan sanda suke da haɗin gwiwa tsaro. To alƙalan kuma da Allah da Annabi su taimaka a riƙa yin taro na alƙalan Nijar da Najeriya ko ma na Afirka gabaki ɗaya, ma ba na sai da yawo ba, su dawo mun huta, mun huta, mun ma cikin sai dawo fara bada. Mun ma san zancen sai dawo, amma haƙƙi ne maƙwabtaka da Allah kai. Ba a kama mahaukaci a kai shi gidan yari. Yanzu wannan ɗan an kai shi, an aka kama kamar su ɗan baki kumanda da aka kama su a kai su gidan yari. To ku kula, kar ku ba shi abinci a kwanan ƙarshe, he ya kashe kansa ya ce ko kashe shi. Ba a rihe, ba a gama mahaukaci da yan fursuna. Ko kuma mu al'ada nan tamu ta nan ba a gama, mu a shari'a nan ƙasan bai yayuwa a kama mahaukaci a kai shi gidan kaso wanda kuke cewa gidan yari, ba a yi. Tunda an ka miƙa mashi abinci, in ba kai ba shi abinci, kai tsaro kai ya. Tana yiwuwa ka ɗauki wani faranti ko kwano ka ba shi tuwo a ciki, yana iya datsa a goshinsa ko ya datsa wani. A'a, an baki kumandan gidan mahaukata ne za a kai shi, 'yan banga za a sa su kama shi su kai shi gidan mahaukata, amma ba gidan yari ba ko gidan kaso kamar yadda muke faɗi ana. Ai ba gama shi da gidan kaso, bai ba laifin da za a kai shi kaso. Shi mahaukaci ai tunda bai yan uwa, gidan mahaukata ake kai shi, yan banga ake sa su kai shi gidan mahaukata, ya yi tsoron wannan mai bashi maganin. To ko ban sani ba ma kuma masu hauka irin na ɗan baki kuma nan ko kuna da maganin sa, amma mu nan ƙasar Nijar muna da maganin shi, kuma ni ma yana ba da, muna da gindin. A samu kashin bakin jaki da kashin karen dadigir wanda ya je dawo daga karen da ya je dadigir ya yi kamar sati bai zo ba gidansu. To in ya zo gida inda ya tsuguna ya tutu, sai a gama da wannan kashin bakin jakin da kunkumniya, sai a dake su a turmi bangalalle, kar a saka, ba a daka turmin ƙarfe, a turmin icce haka kamar turmin musussuka, tafi can dawa a samu turmin musussuka, sai a gama wannan kashin kare, bakin kare, kashin bakin kare fa na dadigi da kashin bakin jaki wanda yana kuka yayi da kunkumniya, sai a dake a shanya ya bushe, sai a mai tsaga guda uku a tsakiyar ƙeya a masa guda, gefen ƙeya sa masa guda, gefen ƙeya masa guda, sai a shafa wannan kashin bakin jaki da kunkumniya, sai a komo gaban goshinsa, sai a mai tsaga hallau guda uku. Ita ta gaban goshin ba a yi kusa da kusa, sai a shafa ɗaya kan ido, kan kowane ido, daidai kan ido, kamar kan idonsa, sai a tsaga sai ta zo kusan gidan idon. Hallo can yaron ɗaya shi ma sai a tsaga ta zo kan kusan gidan idon, kuma sai a tsaga kan goshin kar ta zo kan hanci, sai a shafa. In aka shafa, to haukan na ya bai kai ma ɗarme shi. An aka shafa sai a sake shi. An aka sake shi, da kanshi zai gaya muku wanda zai riƙa shafa mishi magani. Wannan in Allah ya so yaran kuka hakan daga nan ya warke, baya ƙara zagin kowa. Ko sarkin gwalalo irin na gidan kaso ko na gidan fursuna. Ka san muna a nan Najeriya gidan kaso akwai sarkin gwalalo, akwai sarkin daka, akwai sarkin faskare. To a can Najeriya ban san mun da kuke kiransa gidan yari. Tunda ni shekara ta 70 ni ban taɓa zuwa shari'a ba. Tunda nake ban taɓa yin abin da wanda kai ni ƙara ba, ni ko ban na kai ƙara an kamu.
Dan Barki ma ai kaga da mana hegantaka ya zage ke zagin shugabannin kasan mu kai karan shi ba. Eh, nasiha ce muke masa, tunda shi ma hukaci ne. Da Allah ta mu a samu a yi gaya gaya da kuka taimaka, da Allah taimaka a yi wannan magani da na ba da, kuma na baku halgin din. Zan ƙara gaya muku kashin baƙin jakki wanda yana kuka yayi, da kashin baƙin kare wanda ya dawo daga dadigis, kuma a da kunkumniya ta ɗaki da ɗaki a daka a turmin masussuka a shanya a kan magamar huɗu ta dawa, ba ta ba magamar huɗu ba ta gari ba, saboda wani tsallaka ya ɗauka.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Hausawa na cewa kowa ya iya bakinsa ka iya zama lafiya. Haka zalika duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wannan dai saƙo ne na musamman zuwa ga Ɗan Bilki Kwamanda, wanda wani dattijo daga jamhuriyar Nijar ya tofa albarkacin bakinsa kan kamu da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. Mai sauraro, a jiya ne dai rahotanni suka gabata a Najeriya ta jihar Kano, yayin da Ɗan Bilki Kwamanda, guda daga cikin 'yan gwagwarmaya a siyasa masu tsoma albarkacin bakinsu da tofa albarkacin bakinsu a duk inda lamari ya tashi, musamman ma tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, ya dinga wasu maganganu da wanda suka dace da wanda ba su dace ba. Wannan lamari dai bai yi wa mutanen jamhuriyar Nijar daɗi ba. Hakan ta jawo a yanzu haka ya taɓo inda aka fi ƙarfinsa, ya taɓa gwamnatin jihar Kano, inda ya taɓa mai gidan gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar jam'iyyar NNPP na shugabancin ƙasa a 2023 da ta gabata, kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na Najeriya baki ɗaya. Sai gashi a yanzu haka dai an yi ram da shi sakamakon maganganu na ɓatanci da ya a kan gwamnatin jihar Kano da ma shugaban ɗariƙar Kwankwasiyar. Wannan lamari dai ya jawo masa an tisa ƙeyarsa har zuwa kurkuku a halin da ake ciki. Wannan ta jawo al'umma dai suke ta tofa albarkacin bakinsu, wasu na ganin daɗi akan wannan lamari, wasu kuma na ganin baikin wannan lamari, yayin da wasu ke ganin cewar bakinsa dai shi ya jawo masa duk wannan, babu wani abu da ya dace da shi sai ma a yi mai fiye da haka, kamar yadda wasu ke bayyana ra'ayoyinsu. Wannan ta sa muke fata tare da addu'a ga Ilahu Jalla mai duka da ya ƙara tsare mu da kiyaye mana harshen mu akan tofa albarkacin bakin mu a inda bai dace ba, a kuma inda bai kamata ba. Wannan lamari dai muna fatan Ilahu ya ƙara tsare mu, ya ƙara kiyaye mu baki ɗaya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Wannan saƙo ne dai kuka saurara daga bakin dattijo daga jamhuriyar Nijar, inda ya tofa albarkacin bakinsa. Haka zalika kuma mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya iya mana ya kuma yi mana gamdakatar. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu